Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa kuma da nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Halimatu Sa'adiyya, wallafar Fatima Adam Yakasai. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda injiniya Tahir ya shigo gurin matarsa. Halimatu Sa'adiya ta tashi ta tare shi cikin murna. Bayan ta masa sanu da zuwa jin kaɗan sai ta shiga, ta fito hannunta ɗauke da kofi wanda ta ci koshi da lemo mai sanyi. Saboda garin ana zafi duk da yau an tashi da yanayin damuna babu iska sosai ta zauna. Ga lemo ka sha, idan ka yi wanka sai ka ci abincin. Ya ce na gode. Lokacin da ya kurɓa, ya ajiye kofin bayan ya shanye ya ce, ina ganin a satin nan zan yi tafiya zuwa ƙasar China ko India. Zana dubo wani inji ne. To kai da wa za ku tafi? Eh, ni da Alhaji Ibrahim ne, amma shi ba lalle ne na yi tafiyar da shi ba, saboda kar mu bar gurin babu manaja, babu mataimakin manaja. Kin ga ko kin tuna min, matarsa ta ce na gaya miki ta yi fushi tunda kin daina zumunci da ita. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ka gaya mata ba dainawa ne ba, idan na samu lokaci zan zo tunda na yi ƙafa, babu ruwana da sai na jira ka ka kai ni ko kuma ka ɗauko ni. Ni ma ban baki ƙofar da kin ji tafiya, ki zari mota ki kama hanya ba. Na sani my soul, ba zan taɓa yin abin da zai ɓata maka rai ba da sani na, sai dai akan rashin sani. Tashi mu je kai wanka mu bar wannan maganar. Ya miƙe ta raka shi ciki. Tsawon awa guda suka fito, yana sanye da kaya marasa nauyi, bayan ya ci abinci ta kwaso masa tsarabar da su momi suka basu. Sosai shi ma ya nuna farin cikinsa. Ƙarfe 9 ya fara hamma. Ta ce, bacci ko? Eh, na gaji da yawa. To shikenan mu je na raka ki ki kwanta. A to kai fa? Eh, ni ma kwanciyar zan yi amma sai na ƙarasa wani aiki da na zo da shi daga ofis. Bayan sun kashe komai sun shige ciki, ta yi shirin kwanciya, yana zaune a gefen gado yana aiki ta kwanta. Sai da safe ta ce masa, to Allah ya ba mu alkhairi honi, sai da safe. Ta yi murmushi ta ce to sai da safe. Ta ja bargo. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare yana zaune yana cin abinci, Hajiya Hauwa tana gefensa ta ce, amma na fuskanci a 'yan kwanakin nan akwai abin da yake damunka duk da dai baka faɗa ba. A babu komai, babu wani abu da yake damuna. Haka dai ka ce ko rashin lafiyar matarka ne? A lafiyar ta kalau, waye ya ce miki ba ta da lafiya? Ita ce ta gaya min, dan kamar ji na yi ta ce min ta yi ɓari. Eh haka ne, amma ba tabbatar ba sai ranar Litinin idan mun koma ganin dakta. Ta yi murmushi, daman tana son jin har yanzu tana zubar da jinin ne ko ta daina. A ranta ta ce aikin boka yana kyau. Har suka zo kwanciya yana mamakin dalilin da ya sa Halimatu ta ce Hajiya Hauwa ta yi ɓari duk da yadda yake kaf kaf kar wani ya ji halin da take ciki. Sai da ta faɗa da bakinta. Kai, ba ita ta faɗa ba, sai dai wani abu ta gani ya sa ta zargi hakan. Amma bari zuwa da safe zai tambaya cikin dabara idan ita ta faɗa mata, idan ita ta faɗa mata zai gane. Idan ma ƙarya aka yi mata zai gane, da haka dai gwanin iya sata ya awon gaba da shi. Sai misalin ƙarfe 3 ya tashi ya ɗauro alwala, ya yi sallah raka'a biyu ya faɗa wa Allah buƙatunsa, har zuwa sallar asuba bayan ya yi sallah ya koma ya kwanta. Ba shi ya tashi ba sai da misalin ƙarfe 11 na rana, sannan ya yi wanka ya shirya ya fito falo, ya samu yara suna wasan gem, ya nemi guri kusa da su ya zauna. Amir, na'am daɗi, me ya hana ku zuwa makaranta bayan yau Asabar? Mama ce ta ce mu zauna mu huta. Yanzu ina maman? Ta fita unguwa ta ce babu Harira ta haɗa maka abinci. Ƙwarai ransa ya ɓaci, don haka ya miƙe ɓangaren Halimatu ya nufa ya same ta zaune, tana koya wa Abulkair karatu. Guri ya nema ya zauna bayan sun gaisa ya tambaye ta yanayin jikinta ta ce alhamdulillah. Yaushe kika bari ban da labari sai yanzu aka yi min waya ana tambaya ta. Ashe bari kika yi?
A ba dai ni ba, ko dai baka fahimci maganar ba, dan ni ba mu taɓa yin makamanciyar wannan maganar da wani ba, ko wannan larurar da nake fama da ita ban gaya wa kowa ba, don haka ka kuma tambayar abin da ake nufi. Saboda me, tunda ni na san matata ba ta bari ba. Ya miƙe tuni, shi ma Abulkair ya miƙe. Dadi, ni ma za ni. Ha, ba karatu ake maka ba, maza ka zauna ka yi karatunka. A daɗi, ni zan bi ka. Ta tsaya tana kallon sa ya ce, ki raba ni da ɗan rigiman nan, kin tsaya kina kallo na. A babu ruwana da shiga tsakaninku. To sa masa takalmi na kai shi gidan Ami. Baki ɗaya ta canja masa kaya, ya fito kamar ɗan fure, hannunsa ya riƙe, suka fice, ta rako su har bakin mota, sai da ta ga tafiyar su sannan ta koma ciki. A can ɗaya ɓangaren kuma Alaramma Nafi'u ya gama sauraron Momi Saima lokacin da ta je masa da matsalar da Halimatu take fama da ita yau tsawon wata 3. Ya ce babu komai, zan tura Aisar gurinta da saƙo gobe insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Allah dai ya rufe asiri. Yau ina Anwar, na ganki ke kaɗai. Eh, ya fita dan tare muka yi niyyar zuwa, to kuma sai aka yi masa waya shine na ce ya je, zan tafi idan ya gama abin da yake ya biyo mu tafi tare. Yake haka ne, Allah ya kawo shi. Ya abban su Halimatu kuwa? Yana nan lafiya. Allah shi ma a sa shi cikin addu'a domin lamarinsa ya zama abin da ya zama. Eh, insha Allah duk za a yi. Ta koma ciki suka ci gaba da tattaunawa ita da Ummu akan yadda rayuwa ta zama abin tsoro baki ɗaya, al'amuran mutane kuma sun gama dagulewa saboda duk lamari babu tsoron Allah a ciki, san kai da na zuciya su ne suke jagorantar mutane, kalilan ne suke zama da mutane tsakani da Allah. Burin mutane su ga sun tauye junansu saboda kar ka fi su wani abu. Sun manta komai na Allah ne shi yake yi, baka da wani ƙoƙarin kanka sai yadda Allah ya ga dama da kai. Kina ji ko Ummu? Ni babban tashin hankalina da mata shine yadda suke ɗaukar lamarin kishi ba da wasa ba. Ke ta gidan ƙoƙari kike kar a kawo miki wata, haka ita ma ta wajen ƙoƙari take yi ta shigo ta kori ta ciki. Duk me ya kawo haka? An kaucewa hanyar Allah da bin manzon Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai faɗar waɗansu mutane waɗanda su ne ummul aba'isul lalacewar al'umma, musamman waɗanda suka yarda da faɗar boka suka bijirewa umarnin Allah suka ƙi amfani da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai faɗar babansu wato boka wanda ya tura su a hanyar halaka. Ina amfanin irin wannan rayuwa mara ɗorewa, har yau ba za a yi musu kishiya ba. Ba a ce kishi haramun ba ne ba, kishi halak ne, amma ya kamata mu rinka kwatanta irin kishin matan sahabbai waɗanda suka gabata, domin za mu yi koyi da darussa masu muhimmanci waɗanda za mu zauna da abokan zaman mu lafiya da kuma mazajen mu cikin kwanciyar hankali. Allah ɗaya ya kyauta. Sallamar Aisar ta katse musu maganar da suke yi, ta shigo, ta ga Ammi Saima, ta nufe ta da sauri ta rungume ta tana cewa oyoyo momi, yaushe kuka dawo? Yau satin mu ɗaya. Amma ko jiya mun yi waya da masus amma bata ce mun kun dawo ba. Ina jin ta manta. To haka ne, an dawo lafiya? A ƙalau, ina fatan karatun nan ya zo ƙarshe. Eh, saura kaɗan momi. Ummu ta ce, to ga tsarabarki, momin taku ta kawo miki. Cikin ɗauke da zumuɗi ta ɗauki kayan ɗaya bayan ɗaya take dubawa tare da yaba su. Kaya ne har kala 5. Momi, an gode, ina fatan kun baro ƙannan mu lafiya. Eh, suna gaishe ku, karatu kuma suna ba da himma sosai. To Allah ya taimaka. Amin. Sai misalin ƙarfe 5 Anwar ya zo ɗaukar ta su tafi gida. A ranar Lahadi Alaramma Nafi'u ya baiwa Aisar saƙo ya ce ta kaiwa Halimatu ta yi amfani da shi tsawon sati guda. Insha Allahu jinin zai tsaya. Ta shirya ta nufi Haɗeja Road. Bata samu matsalar gosulo a titin ba. Bayan ta yi fakin ta fito ta kulle motar kanta tsaye ta nufi ɓangaren Halimatu. Ta ƙwanƙwasa ƙofa, Mama Raliya ce ta buɗe mata. Sanda zuwa Aisar, yanzu kike tafe? Eh mama, ya gidan? A gida lafiya lau. Ta shigo ta ce, ina matar gidan? Lokacin tana ƙoƙarin shigowa falo ma ta ji maganar Aisar. Gani neman me kike min? Gani ki bani abin da zaki bani. Suka yi dariya. Gaskiya ne amaryar injiniya Tahir, irin wannan zuba kyau haka? Lallai injiniya ya tsaya miki. A to yaranki? A faritas kamar tauraruwa. Ya Ummu da Abu? A suna nan kalau. Yanzu ma Abu ne ya ce na kawo miki saƙonki. Allah sarki, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya. Kin san kin mun laifi? Kina cikin wannan matsalar kika ki faɗa min? Kusan kullum sai mun yi waya da ke, gaskiya ban ji daɗi ba. Da mami bata gaya Ummu ba, ta ya za mu sani? To haƙuri zaki masis.
Bari kawai ne, koyaushe ba zan kira ku na gaya muku abin arziki ba sai na tashin hankali? To wannan dalilin ne yasa na shiru, ba don gudun ki san halin da nake ciki ba, ai ke 'yar uwata ce. Ina gaya miki abin da zan yi na ki faɗa wa momi ma. Ina fatan kin fahimce ni. Eh, naji, Allah yana sane da ki, babu wani abu da ba shi da iyaka, don haka Allah zai miki kyakkyawar sakayyar wannan jarabawa ce, insha Allah za ki cinye ta. To na gode da kulawarki gare ni. Suka bar wannan hira domin Aisar tana tausayin rayuwar Halimatu. Ina ɗana? Yana gidan Ami tun jiya dadinsa ya kai shi, bai kuma komo ya ɗauko shi ba. Ni ma yau na huta da barbarinsa tun da ya ishe mu da hayaniya. Ta yi dariya ta ce, ni kuwa ina son na dinga jin hayaniyar yara a kusa da ni. Tana ɗebe min kewa, kin haɗu da aiki. Wai har yanzu Haris bai cika shekarun da ya ɗiba zai dawo ba ne? Ki sanya idanu ƙarshen wannan shekara ango zai dawo. Amma kin san wani abu? A sai kin faɗa. Tsoron aure nake saboda matsalolin da naga kin shiga. Haba Aisar, ke fa mai ilimi ce, ya kike magana kamar wacce bata san komai ba? Kin sani kowa da tsarin rayuwarsa. Ba na fatan ki samu kanki cikin irin tsarin rayuwata, kuma ki sani yarda da ƙaddara yana cikin imani, ina son ki sa a ranki. Za ki rayuwar aure mai nagarta tare da yin juriya a duk halin da kika tsinci kanki a ciki. Da rungume ta ta ce, na yi miki alkawari daga yau zan yi koyi da ke wajen haƙuri da juriya. Sai bayan magariba sannan ta tafi gida, tunda mai gidan ya dawo a lokacin suka tafi ɗauko Abul Kairi, sai kuma misalin ƙarfe 10 suka dawo, suka yi shirin kwanciya. Cikin hukuncin Allah ta nemi jinin nan ta rasa shi, ta yi murna sosai, ta kira wayar mai gidan ta ce masa, albishirinka, ya ce, goro me ya faru? Yau kwana na biyu ban ga zubar jinin nan ba. Alhamdulillah. To Allah ya kiyaye. Ina son ki. Na sani, da gaske nake Halimatu Sadiya, duk inda naje, mutuƙar babu ki bana jin daɗi. Kowa yana son ya kasance da abin da yake faranta masa rai. Wannan shine dalili na duk inda nake Halimatu Sadiya tana raina. Dan haka sai Allah ya mun dawowa. Naji my soul, Allah ya kare min mijina ya dawo min da kai lafiya, ya kuma bashi abin da ya je nema. Da aka dai suka sallama, Mama Raliya ta zauna a kusa da Halimatu ta ce, ‘'yata? Na mama, yaya ne, akwai damuwa? Babu ‘'yata, sai dai akwai wani abu da nake son ji game da tarihin rayuwarki. Da ya murmushi ta ce, yau ko zan gaya miki, da wanda na sani da wanda na samu labari a gurin momi, don haka ki gyara zama don jin tarihina da iyayena. Amma ki sani, mama, yarda ce ta sa zan gaya miki, ko ni wace ce, don haka ki riƙe wannan ya zama sirri tsakanina da ki. Insha Allahu babu mai ji. Mama Raliya ta ce, tuna baya, mahaifina ƙwara ne mutumin Lebanon, kasuwanci ne kawo shi ƙasar Najeriya, shi da ‘'yan uwansa. Sana'ar fata ita ce sana'ar mahaifina, mutum ne mai juriya wajen neman na kansa, kamar yadda na sami labari kafin na fahimci hakan. Sunansa Muktar Abul Karim, tun lokacin da ya buɗe kamfaninsa na fata ya sanya masa El Muktar, shikenan mutane suke kiransa da El Muktar. Kyakkyawa ne sahun farko, gashi da iya zama da mutane, baya son ka cuci na ƙasa da shi. Ya baiwa kowa haƙƙinsa, wannan ɗabi'a tasa ta sa ya yi farin jini a cikin mutane, Allah kuma ya sanya masa nasibi a cikin sana'arsa. Nan da nan ya fice akan sauran ‘'yan uwansa, ƙasashe daban-daban suna harka da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu buɗi mai yawa, ya sai wani ƙaton fili ya gina gida na alfarma, komai na rayuwar jin daɗi sai da ya sanya shi a cikin wannan gida, abin da ya rage masa macen da za ta zauna da shi. Mata kala-kala sun riƙa kawo kansu gare shi, amma ya rinka ba su haƙuri saboda shi ba wannan tsarin ne da shi ba, ya fi so ya ga matar da zai aura dan kansa. Ɗan uwansa Mus'ab ya rinka masa faɗa kan tunda bai samu matar da yake so a nan ba, ya koma ƙasarsa ya yi auren mana. In ya so sai ya ɗauko matar daga can sai a kawo masa ita. To sun haɗu da mahaifiyata sai ma wata rana Alhamis da yamma suka shigo unguwarsu, shi da abokinsa mai suna Abdul Jabbar. Maƙotan su momi ne, ita kuma lokacin ta fita za ta tafi Islamiyya suka haɗa ido da shi. Da sauri ta ɗauke idanuwanta har ta ƙule yana binta da kallo. Lokacin Abdul Jabbar ya fito daga cikin gidansu, hannunsa riƙe da kwaf guda biyu, wanda ya zubo masa ruwan zoɓo da ya tsiyayo a cikin firij. Dama jira nake ka fito kafin ta ɓace. Wace ce za ta ɓace maka a cikin unguwar nan bayan na san baka san kowa ba? Yanzu na ganta kuma na ji hankalina ya kwanta da ita. Daga nan gidan ta fito. Yana jin abin da ya faɗa ya san kowa ce ce, ya dariya ce, sai maka gani. Ita ce, Allah sarki sai ma. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ba ta da hayaniya, mahaifanta sun rasu.
A wani hatsarin mota da suka yi tsakanin Kano da Abuja. Asalinsu mutanen da Magaran ne, buzaye ne tun kafin a haifi Saima suka dawo ƙasar nan da zama, amma sun fi zama Abuja, don a nan mahaifinsu yake aiki. Wani hutu ne da ya kawo shi gurin mahaifiyarsa Dada, akan hanyarsa kuma ta komawa Abuja suka yi haɗari shi da mahaifiyar Saima, ko shurawa ba su ba. Allah ya yi ikonsa a kansu, ya karɓi abinsa, sai gawarsa aka shigo da ita. Wannan rana unguwar Gwammaja ta ɗinke da manyan mutane saboda babban mutum ne. Aka yi musu sutura aka kai su makwancinsu na gaskiya, dole rukunsu Saima ya dawo hannun kakarsu Dada. Dama su biyu ne, sai mace babba, sai ƙaninta Mustapha. Dada ta ci gaba da kula da jikokinta, ta ɗauki ragamar komai, kuma komai nasu lokacin da aka raba mu. Dada ta ci gaba da kula da jikokinta, ta ɗauki ragamar komai nasu lokacin da aka raba musu gadon iyayensu, ta siya musu kadarori, tana da kirki, duk unguwar nan ana ganin girmanta, saboda yadda ta iya zama da jama'a. Mahaifinsu Saima ya yi hidima a cikin unguwar nan, ni kaina shine wanda ya bani jari, ya ce ni nemi na kaina. Allah ya ji kan Alhaji Nura da Hajiya Fauziya. Min. Zo mu shiga ka tabbatar da kirkin tsohuwa Dada. Da ganin gidan ka san akwai rayuwar jin daɗi a cikinsa, tun daga ƙofar gidan tarazo ne a shimfiɗe har tsakar gida, aka falon kana shiga sanyin AC zai ratsa ka. Tana zaune da carbi a hannunta suka sallama a hankali, da juya ta amsa sallamar su cikin sakin fuska ta ce, "Shiƙiyin yaro, yau baka je ko ina ba kenan, shine ka shigo dan ka dame ni ko? To bari yanzu nan na sa a yi min kiran Naziru. Ai ban san ya dawo ba, shekaran jiya ya dawo." Nazir ne ɗan autanta, dan su biyu ne ‘'ya'yanta, wanda yanzu ya rage saura shi ɗaya, shi kuma yana Zariya yana karatu akan siyasa, wato political science. Sosai ya girme musu a wannan lokacin. To dan kin kira shi aikin ga kin sada zumunci, tunda dama mun daɗe ba mu haɗu ba. Yanzu dai ku gaisa da abokina mai yi miki shirin fashi a cikin gidan nan. Fashi kuwa ɗan nan? Wa zai wa tsohuwa kamar ni fashi? Ai sai mara imani irin ku. Au, yanzu ba da imani Dada? Kana da shi Abdul Jabbar, yaron kirki mai tausayin tsohuwa. Bayan sun gaisa ta ce, "Yaro ya sunanka?" Cikin jin kunya ce, "Muktar." To Allah ya maka albarka. Abdul Jabbar ya ce, "Dada, Allah ki bar maganar wasa, wannan abokina ne yanzu ya ga sai mu ya ce yana santa. Shine na ce mu fara gaya miki tukunna, idan kin amince sai ya fara yi mata magana. Duk da na san halin ɗiyata akwai jan aji, ba lalle ne abokina ya mata ba." Dada ta ɗanyi shiru ta ce, "To, duk ba wannan bane abin damuwa, ka san sai marainiya ce gaba da baya. Allah ne gatanta ne ce gatansu, ita da ɗan uwanta. Ba na son na bada Saima inda za a wulaƙanta ta, saboda na san halin Saima tana da haƙuri, yarinya ce ba mai son hayaniya ba. Dan Allah idan har ta amince da kai, ka riƙe min jikata da kyau, domin na fuskanci kana da nutsuwa. Ɗan wace unguwa ne kai?" Ina zaune ne a Nasarawa GRA, asali na ɗan ƙasar Lebanon ne. Harkar kasuwanci ce ta dawo da ni ƙasar Najeriya da zama, sai dai nakan je ƙasar mu lokaci zuwa lokaci. To haka ne, shi aure ai babu inda baya kai mutum da zama, Allah ya sa hakan tafi mata alkhairi idan ta amince da kai. Ya ji daɗin kalaman tsohuwa Dada, suka rabu cikin farin ciki da murna, ya koma ya gaya wa Mus'ab ya samu matar da zai aura, idan har sun daidaita shi ma ya taya shi murna. Lokacin da sai ta dawo daga makaranta tunaninta za ta tarar da mutumin da ta gani, saboda zuciyarta ta ƙagu da santa kuma ganinsa, haka kawai ta ji kamanninsa sun yi mata yawo a cikin zuciya. Ta karyo kwana ta ga babu motarsa, gabanta ya faɗi kar dai ba za ta kuma ganinsa ba, ba ta san me ya kawo hakan a gare ta ba, ta damu da lamarinsa. Har lokacin da ta fara ganinsa, ita ba ta shiga harkar mutane, to me ya kai ta tsoma kanta cikin tunanin wanda bata sani ba? Da wannan tunani da ta shigo gida ta samu Dada tana alwala domin sallar magariba ta gabato. Sane da hutawa Dada, yau sai makin dawo? Eh, to maza ki ɗaura alwala. Ta ajiye jakarta a cikin ɗaki bayan ta fito ta ce, "Dada har yanzu Mustapha bai shigo ba?" To ai da kin gan shi, ko tsayawa yayi su yi sallah a masallaci sannan ya ƙaraso. To Allah ya sa, ni ba na son yana biye wa yara, bai tsaya yayi haddar da malam ya bashi ba, sai kuma ya kasa a zo ana dukansa. Allah sarki sai ma, ke kuma dukan ne ba kya son ai masa? Insha Allahu babu mai dukansa. Idan ya dawo ki zaunar da shi ya karanta, idan ya ɓata sai ki gyara masa. To Dada. Suna idar da sallah ya shigo kan kujera ya nema ya zauna har suka yi addu'a. Ya yi sai ma? Mustapha ya kira sunanta. Yau tun a makaranta na ya haddata. Allah ƙanina? Allah da gaske nake, bari na biya miki kici.
Suratul Maryam, tiryan tiryan ya biya ta har zuwa inda malamin su ya tsaya. Allahu Akbar, Dada ta ce, Allah ya sa abin da kuka karanta ya amfani al'ummar musulmi. Amin. Suka yi wa iyayensu addu'a suka shafa. Haka wannan baiwar Allah take koya wa ‘'yan jikokinta rayuwa da jama'a. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci suka shigo cikin fararen kaya, suka gaishe da Dada, ta ce bari sai mata zubo muku abinci. A alhamdulillah mun ƙoshi. Suka ajiye mata jakar nono da fura. Ga nono Dada, Abdul Jabbar ya ce da ita. To na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. Lokacin da ta shigo gabanta ne ya faɗi, lokacin da ta ga mutumin da ya hana ta bacci a daren jiya. In kawo Abdul, ina wuni? Lafiya ‘yar gidan kawo. A hankali suka haɗa ido, da ya saurin ɗauke nata ta ce, ina wuni? Ce lafiya ƙalau ‘yar gidan kawo. Ganin ta takura ta shige cikin ɗaki ta shirin Islamiyya, daman Alhamis da Juma'a suke zuwa ajin hadda. Tana zaune, tana jiyo hirar su Dada har zuwa 3:30, ta yi sallah ta sanya hijabinta ta fito. Dada, har yanzu Mustapha bai shigo ba, gashi lokacin makaranta yayi. To ki ɗan jira shi mana, yanzu zaki gan shi. Ai ya san da makarantar. Ta nemi guri ta zauna tana sauraron su, hakan ya bawa Dada damar tashi. Bari na ɗauro alwala, lokacin sallar la'asar ya gabato, dan na ji kamar masallacin nan na kusa da mu suna kiran sallah ta fice. Wannan damar El Mukutar yake so, don haka ya fuskanci inda Saima take kallo, ya ce, Saima, ta ɗago kanta tana kallonsa. Ga abokin kawunki ya zo gare ki da ƙoƙon bara, Allah ya sani tun jiya da na ganki na kasa samun nutsuwa saboda lokaci ɗaya Allah ya sanya min son ki da ƙaunar ki a cikin zuciyata. Ina fatan za ki amince ki karɓi tayina. Haka suka dinga jan hankalinta amma ta kasa magana saboda tsabar kunya, amma can ƙasan zuciyarta kuwa fari tas kamar auduga. Allah ya cika mata burinta, a hankali ta sulale ta bar musu gurin ba tare da sun ji hukuncin da ta yanke a cikin zuciyarta ba. Amma Bahaushe ya ce, shimfiɗar fuska ta fita tabarma, da alama ta amshi tayinsu, ganin yadda yanayin ta ya nuna, makarantar da bata je ba a wannan rana kenan. Dan daga lokacin kullum da yamma El Mukutar yana gidan Dada, sun yi sabo sosai da ita, ya ɗauke ta kaka, bata yarda da yawan hidimar da yake yi wa Saima ba. Duk ranar da ya yi mata hidima da faɗa suke rabuwa, dan ta sha gaya masa ba dan abin duniya za ta bashi jikarta ba. Mutuncinsa da kamalarsa tare da sanin wanda suke tare da shi mutumin kirki ne, kowa na shaidarsa akan kyakkyawan halaye, kuma ta san ba zai kawo abin da zai cutar da Saima ba. Watanni 2 Saima ta saba da El Mukutar, shi ma ya saba da ita, kowa ya san halin ɗan uwansa, suna kafkaf da juna, shakuwa mai tsanani ta shiga tsakaninsu, ɗaya baya iya wuni bai ga ɗayan ba. Kawu Naziru shi ma ya san da zaman shi a cikin gidan, cikin haka ya tsiri tafiya ƙasarsu domin ya sanar da iyayensa ya samu mata. Kuka wiwi sai matai lokacin da zai tafi, har sai da ya ji kamar ya fasa tafiyar ma. Da ƙyar Dada da Abdul Jabbar suka kwantar mata da hankali akan ai ba daɗewa zai ba, sannan ta ɗan kwantar da hankalinta ta shiga da harkarta, amma yana makale a cikin zuciyarta da tunaninsa take kwanciya, haka da shi take tashi. Har tsawon sati 2, sannan ya dawo tare da iyayensa, da kansa suka nema wa ɗansa aure, sannan suka koma ƙasarsu bayan an yanke lokacin biki. A lokacin ta samu kwanciyar hankali ko yaushe da dace ƙawarta. Mustapha ko shine amininta, ƙawarta ɗaya ce kuma an yi mata aure, tana zaune a Damaturu. Lokacin da suka gama makaranta, Dada ta ce bata yarda da bin gidajen ƙawaye ba. Ta yi zamanta su yi hira, tana nuna mata abubuwan da bata fuskanta ba na girki ko sha'anin zamantakewar aure, kuma an yi dace jikar ta mai biyayya ce. Ta bi umarninta ba tare da ɓacin rai ba. Kuma sauraro, za mu dakata a nan sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan ma a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.